To yau ina unguwar Ɗorayi a nan jihar Kano, kuma a wannan gida ɗaya daga cikin fitattun jarumai mai ba da umarni kuma mai shiryawa a wannan masana'anta za mu same shi. Za mu mishi wasu tambayoyi akan abubuwan da ba ku sani ba game da rayuwarsa. Ya yake gudanar da ayyukansa, me yake yi idan baya aikin fina-finai, yaya kuma yake daidaita lokutansa da iyalansa da kuma aikinsa na fim da kuma sauran al'amuransa. Don haka ku biyo mu.
Action!
Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi sosai.
To kai sauri ka kai mishi abincin nan. Ka san baya cin abinci ko ina in ba wannan, kuma gashi an makara wajen kawowa.
Dakata. Ki dan dandana. Ai bata miƙe ba balle ka ce mata ta dakata. Sai ta miƙe za ta tafi nake cewa dakata. Sadiq, you can't be in a hurry. Kai dai ka faɗi lines, ka faɗi lines, baka acting. Tana miƙe wannan akwai kallon da za ka yi mata.
Aikace yake.
Za ta tafi sannan ka ce mata dakata, amma you're saying it gab gab gab, ba zai yi ba.
Ɗan murɗa ya ɗan miƙe.
Ke ma kuma kake taho sai ya dire maganar shi kaf sannan sai ki taho da fushi. Pick up action, dakata, action.
Sadiq, ni kake gaya magana haka?
Jarumi mai ba da umarni, mai shiryawa kuma marubuci Ali Nuhu.
Kin gama wannan?
Ya yi fitan barden guza tun a shekarar 1999 da fim ɗin Abin Sirri Ne. Jarumin ya shahara da rawar da ya taka a fim ɗin Sangaya, wanda ya zama zakaran gwajin dafi na fina-finan Hausa da suka fi samun kuɗi a wancan zamani.
Kuma da sannan zaki bare He the hero.
Ali Nuhu ya fito a fina-finai da dama da suka haɗa da Azal, Jarumin Maza da kuma fim ɗin Standa, fim ɗin Turanci da ya samu lambar yabo a Africa Movie Academy Award a shekarar 2007.
Start doing this thing like
Jarumin ya fito a fina-finai sama da 500, ciki har da fina-finan Turanci da dama da kuma masu dogon zango kamar Izzar So, Alaƙa, Allura Cikin Ruwa da dai sauransu.
pick up, action. Wannan ba ruwa na ba ne ko nawa ne? Eh, kamar na ajiye ruwa ɗazu ne. To ɗauko mu wani.
A shekarar 2019 jarumin ya yi bikin cika shekaru 20 a masana'antar nishaɗantarwa. To amma sirrin nasarar jarumin tsawon shekaru sama da 20 yana murza kambunsa ya sa shirin Da Bazarmu
Eh,
I've seen this
haɗa
eh,
small
tarkonsa domin tattaunawa da shi akan wasu batutuwa da dama.
gaskiya ne. Ya kake balancing aikin ne? Na ga ɗazu an ɗau zafi, yanzu kuma na ga ana darawa.
Eh, ka san shi dama haka directing yake.
Mm, na'am.
Dole sai ya kasance kana shiga wani mood ɗin ka fita ka sake shiga wani.
Eh, eh, na'am.
Akwai lokacin da ka san su actors, akwai lokacin da aka lallaɓa su.
Eh,
Akwai kuma lokacin da za ka ɗan zama a bit difficult and very harsh saboda kai achieving abin da kake so kai achieving. Because su jarumai kamar jarirai haka suke.
eh, haka ne.
Ka san jariri
Eh, sai da lallaɓa da kuma sai an murɗa.
sai da lallaɓa wani lokaci, wani lokacin kuma sai ka murɗa.
Na fahimta.
Because shi kamar akwai abu na damunsa amma bai san yadda zai expressing abun ba.
Mm, mm.
Through uwa ko uba suke iya expressing. To haka jarumai suke. Kamar 'ya'ya.
Suna fahim, suna fahimtar wannan hikima?
Suna fahimta da yawa. Sai yasa za ka ga ai akasari actors ɗin da kusan zan ce sun taso a ƙarƙashin training ɗina ko a ƙarƙashin abun nan ɗina, za ka ga cewa da yawansu suna da hazaƙa kuma suna da ƙoƙari akan abin da aka san su.
Mm, mm. Na'am. Na'am. To kenan me za a iya cewa babban challenge, misali idan yau kamar yau na ga directing kake yi, menene babban ƙalubale musamman ka haɗu da ace sabbin jarumai ne?
Mm. Eh to babban ƙalubale shine stage ɗin farko da za ka fara ganar da sabon jarumi menene characterization, wato yadda zai iya shiga yanayin da ake so ya shiga.
Eh. Mm. Mm.
Shine ƙalubale babba na farko.
Mm.
Saboda well, wani lokaci kan ka samu sabbin jarumai amma sun samu formal training na acting yakan zo da sauƙi.
Eh. Mm.
Saboda already abu ne wanda sun sani dama tun a makaranta.
Mm.
Amma kuma idan ka haɗu da waɗanda ba su san wannan ba, to kai ne za ka nusar da su ka ganar da su.
Mm.
Tunda ka ga kamar ni ma lokacin da na zo ban samu formal training ba.
Eh.
Sai daga baya na je na yi courses, na ƙara aligning, na fahimci yadda acting ɗin yake. So wannan shine biggest challenge.
Ɗaya daga cikin abun da kowa in ya zo nan yana son ya aiki da kai saboda kawai abun da mutane ke cewa idan suka yi aiki da kai ko a kamfaninka ko kai directing, lokaci kawai ake jira za su zama taurari. Kamar ta ya kake gane daga jarumi in ya zo ka san wannan zai ɗaukaka ko?
Wannan abun kusan zan ce abu ne wanda Wata baiwa ce wadda idan kamar na haɗu da mutum, a yadda yake muke mu'amala, expressions ɗinka, yadda kake magana ko kike magana, through wannan ina iya ganewa cewa wannan zai iya zama ko za ta iya zama very good actor. So next thing shine mutum ya ga cewa kana da ra'ayi ko kina da ra'ayi, domin duk yadda kake da baiwar abu, in baka da ra'ayi ba za ka samu abin da ake so.
Za a
Su wani abun su suke haɗuwa.
Yawancin masu tunani you are more engaged, ga aikin ofis, ga aikin fim, kamar baka samun lokaci haka na kanka kai wasu abubuwa. Yaya kake balancing lokutan aiki da kuma ainihin lokacin ka na watakila normal a gida?
Eto, kaga yanzu kamar dai aiki da gaskiya shi ke ɗaukar 90% na lokaci na, da yake aiki ne wanda dole shi sai ka mai da hankalinka ko yaushe. Sannan amma akwai wani lokaci na kashi 10 da zan ce wanda shi kana iya samu leisure ko kai wani abinka da sauransu. To irin wannan time ne ma yanzu na bawa film da acting, ka gane ai? Eh, tunda kaga ina da weekend. Weekend ina am free, bana wani abu, sai dai kuma akwai engagement wanda official ne ko cikin ƙasa ko a waje. Amma ne ba haka ba, I'm free a wani lokacin. So lokacin ina iya dan practicing abin da zan yi.
A weekend me kafi?
Na fi?
Me kafi a weekend?
Eh, to abin da na fi a weekend gaskiya, idan ba wai ina gida ba ina relaxing, zai zama ina aiki ko na script haka ko kuma ina wani set. Yawanci abin da fi gina sai events.
Akwai sauran abokanka waɗanda tambayar ma kenan yanzu, kana da wasu abokai baya ga 'yan industry waɗanda su ba 'yan fim ba?
Gaskiya a da ne abota, saboda a rayuwa akwai stage da kake kaiwa sai ka cewa ba za ka iya maintaining abota da kuma challenges ɗin rayuwa ba. Amma daga baya aka manyanta, misali stage ɗin da 'ya'yanka suka cimma wani girma, suka kai secondary school stage har zuwa su gama tertiary institution, mawuyacin abu ne ka samu time na abota, saboda lokacin ne lokacin development na family ɗinka. To amma suna gamawa, to sai ka samu kwanciyar hankali, ba sai ka yi working extra hard ba because ka gama da su, sun yi settling da sauransu. To kusan wannan ne yasa gaskiya mawuyacin abu ne ce ina da lokacin abota ko ina da abokai da yau aje kaza aje kaza. Yes, of course mutum yana da abokai wanda an yi karatu tare, wasu an zauna a unguwa ɗaya, wasu an taso tare da sauransu. So irin wannan mutum yana ƙoƙari ga cewa idan al'amari ya taso, suna, biki, rasuwa, aure da makamantansu, to shine point ɗin da ake yawanci a haɗu a yi mu'amala.
Idan ka je irin waɗannan wuraren, ya kake da mutane? Saboda wasu ba sa gane yanzu ba lokacin aiki ba ne, yanzu lokacin aiki ne, ko ina suna son attention da lokaci, su ma a ba su muhimmanci.
To yana zama abu mai wuya, amma gaskiya ni tuntuni dama na yi ƙoƙari na karkata akalar rayuwa ta yadda ba ni da matsala akan wannan. Yes, na san cewa ni ɗan fim ne, sananne ne, amma kuma duk da haka na yi ƙoƙari na killace rayuwa ta yadda ina iya shiga cikin mutane kamar normal mutum, in je in sayayya a supermarkets, ina da buƙatar wani abu da kaina in je, ba dole sai na tura ba. Saɓanin yadda wasu za ka ce kai ni ba zan iya zuwa supermarket ba, mutane za su dame ni waye. Wani ke living a very normal life. To sai sa abin bai zama min wani abu mai wahala ba.
Wasu na ganin kamar abu ne mai wuya a ce mutum da ya samu ɗaukaka irin taka kuma yana samun suka kusan daga kowane ɓangare, amma har yanzu kana ci gaba da jan zarenka. Menene sirrin?
Wani abu game da rayuwa shine ko kana so ko baka so, za a faɗi mai kyau a kanka, za a faɗi mara kyau a kanka. Amma abin da yake ake buƙata shine ka zama mutum wanda za ka tsarkake zuciyarka. Mutum tara yake bai cika goma ba, ka tabbatar da cewa taran nan kai mai kyau ne kuma abu mai kyau kake yi. So ra'ayin wani ko wata ko wasu bai kamata ya canja ka ba, kai tunanin cewa saboda ai kaza bari in canja. Yawanci rayuwar nan ka kalle ta, mutane suna rayuwa ne da mutane bisa rashin sani.
Me nake nufi bisa rashin sani? Mutum bai san ka sosai ba, amma daga nesa mutum zai yanke hukunci a kanka, yayi tunanin kai kaza ne ko ga yadda kake. Amma kuma ba lalle ba ne hakan kake.
Saboda bai yi mu'amala ta kusa da kusa.
Saboda bai mu'amala da kai ba. So wannan bai kamata ya zama abu zai dame ka ba. Kai dai ka kyautata alaƙarka da mutane, ka zama kana da farar zuciya. To in Allah ya yarda shi kenan.
Mutane suna mamaki sosai saboda a shafukan sada zumunta kana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa tankawa mutane duk da irin rashin mutunci da ake yi. Wani yana ce kai zuciyarka daban da ta sauran mutane ko dai a'a akwai masu yayyafa ma ruwa ne?
Zuciya ta ɗaya take da sauran mutane. Amma abin tambaya a nan shine, a matsayinka na ɗan adam za ka iya faɗa da fatalwa? Ai duk mutanen da kake gani suke rubuta ma comment a comment section, wasu masoyanka ne, wani kuma maƙiyinka ne. So abin da ke faruwa shine idan ka zo ka tsaya za ka duba cewa mutum ne baka san shi ba, ba ku yi rayuwa waje ɗaya ba, ba za ka iya cewa ga unguwar da yake ba ko da ka san garin da yake kenan. Wani bi ma kuma baka ma san garin da yake ba ko ƙasar da yake. To yanzu da wannan da fatalwa ɗaya suke a wurinka. Sai ka ce ka faɗa da wannan? Ya za ka yi rayuwa da haka?
Abu ne da kamar wuya ko?
So shine ake cewa people that are faceless. Mutum ya rubuta comment kawai saboda yana tunanin cewa baka san shi ba, bai san ka ba. In kuma ka ce za ka bi wane ko wance sun mun magana ba daidai ba, mara daɗi, sai na nemo su, sai na yi kaza. To mutum nawa za ka bi ka kamo? So bugu da ƙari za a faɗi mai kyau a kanka, za a faɗi mara kyau a kanka. Sai karɓa haka kawai. Kafin ka fito ya kamata a ce ka shirya. In ko ka shirya to wannan ba zai dame ka ba. Shi ne.
Saboda haka yanzu a shirye kake kai ba gudu ba ja da baya masu
A to gashi nan ma abin da aka ɗebe shekara shekara ta kai sama da 25 ana ciki. Kaga ina ganin abin da 99 ba ta yi ba to bana jin 100 zai yi. Ka gane ai? Shi ne.
To masu kallon mu, wannan kaɗan kenan daga ciki. Mun same shi ne kuma yayin da yake aiki. Yanzu mun yi amfani da wannan dama mu zo lokacin da yake cin abinci mu ɗan taɓo wasu daga cikin abubuwan da suka shafi rayuwarsa. Za mu sake zuwa yayin da yake ba da umarni, inda aka samu dama za mu ɗan jefa masa ɗaya biyu kuna ji. Duk abin da ya zo da kuke son ku ji a lokacin zai na amsa muku sannan ya ci gaba da aiki saboda ku ga yadda abubuwan ke tafiya. Akwai za mu ji batutuwa yadda yake bambance rayuwarsa a matsayinsa na mai ba da umarni da kuma jarumi, saboda watakila zai ga in yana ba da umarnin ma in ba a yi wani abun ba ko zai iya tsalle ya shiga. Za ku dai ku ga yadda yake gwaggwadawa, don haka ku biyo mu za mu ga yadda waɗannan abubuwa ke kasancewa. Mu kasance lafiya.
Baccin da zan farka. Da shigo sai abun nan. So but what I want us to do is to ba irin su kaman ɗan flower, ɗan dogo da waye. Ya zamuyi setting wurin eh. Wannan hoton su Yusufa ne ba hoton Ali Nuhu ba ne. Da ma da hotona wallahi. Ha.
Eh, ranka daɗe, wannan masana'anta ce fa ta scandals amma gaba ɗaya kai shekara 25 ba a taɓa jin wani abu ba da ya shafi scandal ɗinka. Ya kake bin wannan politics ɗin kake tsatsallakewa?
To ai ka san kowa da yadda yake tafiya da rayuwarsa. Akwai wanda yake rayuwa ba tare da ya yarda cewa scandal wani platform ne da zai iya samun wani abu ba. Wani kawai ayyukansa yake kallo, wannan aikin yake tunanin cewa shine idan mutane suka gani za a iya yabawa. Inda kuma in ma yayi kuskure za a iya gyarawa ko me shine zai zama wato kamar matattakalar da zai hau. Akwai mu da yawa wanda muna cikin masana'antar nan mun kuma daɗe, kuma za ka ga mawuyacin abu ne ka ce ka tsinci mutum cikin irin wannan scandals da sauransu. Kuma sannan shi da ƙarshe shi kansa scandal ba wai babu wanda yake wa kansa fatan wannan. Accidentally wani lokaci yake faruwa. So kullum dai mutum kana iya bakin ƙoƙarinka kuma kana addu'a Allah ya sa ka yi ka gama lafiya. Shi ne.
Na ai wasu an ga kun zo sun zo sun same ku amma kuma ba su gama lafiya ba.
To ai kowa da ƙaddararsa.
Na gane.
Ba za ka canza ta wani ta zama taka ba ka canza taka ta zama ta wani ba.
Na'am. To da yake za ka je wajen aiki za mu bi ka. Muna tafiya muna tattauna. Ka yi maganar family ɗazu da suke samun lokacinka.
Na'am.
Wani gudummawa suke bayarwa ne wajen kariyarka?
Eh to, akwai gudummawa sosai saboda musamman ma in mutum ya yi la'akari da cewa yawanci duk abin da mutum zai yi a rayuwa kana shawara da iyalanka, da matarka da kuma 'ya'yanka.
Na'am. Eh.
Kakan yi shawara da su akan abubuwa da yawa. Sannan Baka rufe musu ya rayuwarka take ba a cikin masana'antar da kake ciki da kuma
Eh. Mm. Mm.
yadda ma dai kake gaba ɗaya.
Na'am.
Kome da kome a buɗe yake a gurinsu, sun kuma sani.
Eh. Na'am.
So kusan wannan shine dalili.
Na'am.
Okay. So aka sa shi, it will make, okay, make sense. Bari in tambaya. Let me just ask.
Sai yanzu a irin nan ma duka aikinka ne a matsayinka na mai ba da umarni, ka faɗi inda kamara zai tsaya da jarumi inda zai tsaya da sauransu a ɗaki ɗaya, sassarrafa abubuwa.
Eh, duk irin wannan abubuwan suna cikin ayyukan da ya kamata a ce mai ba da umarni yana yi. Saboda tun daga lokacin da aka ɗauki biro aka fara rubutu, to kowane department kana ciki. Har izuwa editing a samu wato ainihin ƙarshen aikin ya fito. Kome da kai kamata a ce ana yi.
To kenan waye za ka a ra'ayinka waye da bazarwa fim ke taka rawa? Mai ba da umarni ko jarumi ko mai shirya ko mai ba da kuɗi?
To kusan dai za a ce masu ba da umarni da masu shiryawa, domin in babu su, babu kuma wato resources ɗin da suka kawo aikin ma ba zai yiwu ba gaba ɗaya.
Amma fa kai babban jarumi ne, fina-finai da yawa sun yi nasara saboda fuskar ka. Ba za a ce.
Eh, a, jarumai suna ba da tasu gudunmawar.
Mm.
Eh, babbar gudummawa ma kuwa, amma dai abin shine ai jarumi ba zai zo kawai ya shigo ya fara yin fim ba sai an samu wanda yake so ya shirya da kuma wanda zai ba da umarni.
Mm. Na fahimta.
Sannan ma shi kansa fim ɗin yake rai.
Eh. Na'am.
Shi ne. To, bari so only center carpet nan zai kawo kenan. So nan ne zan sa jallabiyan nan kenan. Okay, so let me get ready.
Assalamu alaikum. Baƙinka suna jiran ka a waje tun ɗazu. Suna ƙasa. Alhaji? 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 Alhaji! Mun shiga uku. Alhaji!
Yanzu muka kana ba da umarni gashi yanzu kuma da alama za ka fito a matsayin jarumi. Wani role ka fi zama comfortable ya fi kwanta maka a set?
Eh to role ɗin da ya fi kwanta mun a kai gaskiya role ɗin jarumi shine.
Mm.
Eh, saboda can ne inda ake ganin ka, can ne inda tauraron ka yake iya haskawa.
Eh. Mm.
Duniya kuma ta fahimce ka, ta san waye kai.
Na'am.
Eh.
Ya kake bambanta idan kana fim ko in kana talla? Waɗannan abubuwa ne guda biyu amma ba kowa yake iya bambanta ba sai irin kamar manyan ku jarumai.
Eh, ai tsakanin zama jarumi na fim ko na talla akwai bambanci.
Mm.
Ko yanayin yadda kake yin talla ma da kuma yadda kake yin fim da akwai bambanci sosai. Saboda shi talla, wato wani abu ne kaman abu wanda za ka fuskanci mutane ka tallata musu wani abu ko ka saida musu wani abu wanda mai yiwuwa ma basa so, amma kuma ana buƙatar kai ka yi convincing ɗinsu.
Eh.
Ka gane?
Eh.
Shi kuma kamar abu na zama jarumi, rayuwa ce wadda yau da kullum za ka ga mutane na yi. Yau ka gan ka a likita, gobe a police, jibi a kaza. So wannan ya fi sauƙi saboda kana iya ce an ce za ka fito a police a fim kaza.
Eh.
Za ka iya kallon wani ka ga cewa akwai wani kaza da na sani police ne shi. Me da me da me da me nake ganin zan kwaikwaya a wurinsa.
Na'am.
Shi ne.
Na gan ka a set kana wasa da dariya da crew ɗin gaba ɗaya, amma wasu a waje suna tsammanin tun da ka samu shugabancin hukumar fina-finai ta Najeriya gaba ɗaya kamar mu'amalarka za ta canza ko yin fina-finan ma zai canza. Kai ka ɗan samu wannan canjin?
Mhm. Babu wani canji saboda in dai kai filmmaker ne a rayuwarka, to filmmaker ne kai har abada. Sai dai kawai wannan kuma wani yana iya aron wani yanayi ya yafa kansa, amma ba wani canji.
Me Kannywood take expecting ne misali a da ka samu wannan muƙamin?
Abubuwa da dama. Wanda kuma muna ƙoƙari a kai abin da ya kama daga kan wato inganta yanayin yadda ake yin fim, samar da sinimu da kuma wasu kasuwanni da za a yi kasuwancin fim. Bayan ga haka kuma ƙarar da mutane ilimi na yadda ake ɗaukan fim ta fanni daban daban. So duk irin wannan na cikin abun da ake sa rai kuma akan haka muke.
Mun sha yin magana da kai kwana kaɗan yanzu kana Berlin, kana Frankfurt, kana Holland, Amsterdam. Kamar a wannan karan duniya sun fara sanin labaran Kannywood kenan tun da ka zo wannan hukuma.
Eto, duniya gaba ɗaya ta san labarin fim ma na Najeriya. Kuma ita wato ma'aikatar da nake ƙarƙashinta, wadda ita ce ta raya al'adu da kuma bunƙasa tattalin arziki. Kusan akwai wani abu da muka fito da shi wanda ake cewa Destination 2030, wadda muke tunanin cewa daga yanzu zuwa shekara ta 2030 muna sa ran Afirka, idan aka zo harkar abin da ya shafi entertainment da creativity dai gaba ɗaya.
Harkar ƙirƙira gaba ɗaya.
So in ana magana ta Najeriya ta zama ita ce cibiyar. So kusan wannan dalilin ne ya sa ka ga duk wannan tafiye-tafiye da ake dan a haɗo nan a haɗo can komai ya zama daidai.
Menene za a iya cewa ritual ɗinka kan ka a ce maka action? Me ka fi kana waya ne, chatting ne ko duba script ne?
Yawanci dai zaka tsince ni da script ina a hannu.
Eh, na'am.
Shi ne.
Ya batun ɗaukar waya a matsayin ka na babban jarumi da kuma shugaban wannan hukuma ta adadin wani lokaci kake samun waya?
Eh to, ɗau waya ina ɗauka kawai ya danganta ga in bana aiki ko ma yaushe ne ina iya ɗaukan waya.
Eh, na'am.
Shi ne. Eh.
Shafukan sada zumunta wanne ka fi?
Instagram.
Na'am.
Instagram.
Waɗanne irin content ka fi so ka fi ɓata lokaci a kai?
Duk content ɗin da ya zo hannuna kawai za ka gan shi.
Na'am, na'am.
Eh.
Ta ya kake amfani da fuskarka a matsayin ka na jarumi da shafukanka na sada zumunta wajen impacting rayuwar al'umma?
Fanni daban daban. Daga bawa matasa shawara zuwa nema masu aikin da za su yi zuwa tallata wasu abubuwa wadda mai yiwuwa suna da illa kuma alfanu ga al'umma. Duk ina yi.
Na'am. To muna godiya sosai mai girma MD da lokaci da muka samu.
Na gode. Na.